Gwamnan jihar Zamfara ya ce ba ya nadama da sulhu da 'yan bindigar Zamfara. Za a gudanar da taron tunawa da ta'addancin Wamakko da ya yi wa 'yan uwan Sokoto. Jam'iyyun PDP da APC na zargin kansu a kan wata almundahana ta intanet. An tada masu neman abinci a UTC Bus Stop da ke Kaduna an shuka fulawa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan sashe na labarai da rahotanni na Almizan TV wanda ni Zakiya Abdulrashid zan gabatar. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce sulhu ne kaɗai hanyar tabbatar da dawwammamen zaman lafiya daga matsalar 'yan fashin daji da suka addabi yankin arewa maso yammacin ƙasar. A cikin wata sanarwa, Gwamna Bello Matawalle ya ce shi bai yi nadamar yin sulhu da ya yi da 'yan bindiga. A cikin wata sanarwa, Gwamna Bello Matawalle ya ce shi bai yi nadamar yin sulhu da ya yi da 'yan bindiga ba, saboda yadda hakan ya taimaka wajen ragowar hare-hare a jiharsa. Mai magana da yawun gwamnan jihar, Zailani Bappa, ya shaidawa manema labarai cewa gwamnatin Zamfara ta ga alfanun sulhu da ta yi da 'yan bindiga masu fashin daji, inda ya ce an karɓi makamai sama da 1,000 daga 'yan bindiga. An samu zaman lafiya da ya kai ga dawo da cin kasuwannin mako-mako da aka daina, kuma aka dawo da bin hanyoyin da aka daina bi a da, inji shi. Amma a watan da ya gabata ne gwamnatin Katsina mai maƙwabtaka da Zamfara ta ce ta yi da-na-sanin sulhu da 'yan bindiga. Ranar 20 ga wannan watan Yuli, waƙi'ar Sokoto ke cika shekaru 13 da faruwar waƙi'ar, wacce tsohon gwamnan jihar Sokoto Aliyu Magatakarda Wamakko ya jagoranta. Gwamna Wamakko ya jagoranci salwantar da rayuka da dukiyoyin almajiran Sheikh Zakzaky tare da kama wasu ya sa aka tsare su a gidajen kurkuku tsawon shekaru 6 da watanni. Da'irar Sokoto dai tana gayyatar kowa da kowa a ranar domin ji daga bakin waɗanda wannan waƙi'a ta rutsa da su. Akwai waɗanda suka rasa dukiyoyinsu da gidajensu da iyayensu da 'ya'yansu da wanda aka yi wa yankan rago Allah ya sa suna da kwana gaba, da waɗanda suka zauna gidajen kurkuku na tsawon shekara 6 da watanni. Almajiran Sayyid Zakzaky na da'irar Sokoto dai sun shirya wannan gagarumin biki ne domin tunawa da wannan rana da tarihi ba zai taɓa mantawa da ita ba. Ƙarshen labaran kenan, sai kuma rahotanni tare da Ruƙayya M. Salis.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan sashi na rahotannin Almizan TV wanda ni Rukayya M. Salis zan gabatar. Jam'iyyar APC ta buƙaci hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da kuma hukumar leƙen asiri kan hada-hadar kuɗi su binciki wasu manyan 'yan jam'iyyar PDP. Wakilinmu Ibrahim Musa ya rubuta mana rahoto musamman akan wannan labarin.
Jam'iyyar APC ta yi wannan kiran ne bayan hoton wasu jigajigan 'yan jam'iyyar ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka gansu tare da Ramoni Ibaladoye wanda aka fi sani da Hushpuppi. A 'yan kwanakin nan ne dai aka kama shi Hushpuppi a Dubai bisa zargin damfara da almundahanar maƙudan kuɗaɗe. Kwanaki kaɗan dai bayan kama Hushpuppi, an tafi da shi Amurka, inda hukumar FBI a ƙasar ta maka shi kotu kan zarge-zarge da dama masu alaƙa da damfara ta intanet. Sun kuma zarge shi da sata a wani kamfani na Amurka da kuma wani banki na daban. Idan an kama shi da wannan laifi, akwai yiwuwar zai shafe aƙalla shekaru 20 a gidan yari. Jam'iyyar APC a Najeriya ta ce ya kamata a binciki Atiku Abubakar da kuma Bukola Saraki da kuma tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara da kuma tsohon sanata wato Dino Melaye bisa alakar su da Hushpuppi. APC ta bayyana cewa manyan 'yan jam'iyyar ta PDP sun ɗauki hotuna da Hushpuppi a gidansa a lokacin da suka ziyarci Dubai. A wata sanarwa da mataimakin sakataren watsa labarai na jam'iyyar Yekini Nabena ya fitar. A martanin da ya mayar, mai baiwa Atiku shawara kan harkokin watsa labarai Justice Paula Ibe ya ce abin mamaki ne a ce APC ta zargi Atiku na da alaƙa da Hushpuppi don kawai sun ga sun yi hoto tare a wurin wani biki. Shi ma Bukola Saraki ya ce abin kunya ne Cewa jam'iyyar bata tashi yin irin wannan magana ba sai yanzu, don kuwa waɗannan mutane da ake zargi da zamba a shafukan intanet sun sha fitowa fili suna nuna irin arzikinsu, kuma APC bata ga wani abin kyama game da hakan ba. Kazalika jam'iyyar bata ga dacewar kiran hukumomin da ke yaƙi da cin hanci domin su yi bincike kan lamuransu ba sai yanzu. Shi ma tsohon kakakin majalisar wakilai ta tarayya da Yakubu Dogara ya mayar da martani ta hannun mai bashi shawara kan yada labarai Hassan Turaki, inda ya ce idan har ɗaukar hoto da wanda ake zargi da aikata laifi ne hujjar yin wannan magana, to me yasa Nabena bai ce a binciki wasu jigajigan APC ba, ciki har da gwamnoni waɗanda suka ɗauki hoto da wani ɗan damfara da shi ma yake hannu mai suna Ismaila Mustapha wanda aka fi sani da Mamfa. Shi dai Mamfa ƙungiyar su ta damfara ɗaya da Hushpuppi, kuma akwai hotunansa da dama tare da gwamnan Kaduna El Rufa'i da suka karaɗe dandalin sada zumunta. Tuni dai Amurka ta sanya wa 'yan Najeriya takunkumi saboda damfarar da suke yawan yi ta intanet. Masharhanta dai suna ganin 'yan siyasar PDP da APC duk ƙwaryar sama ce ke dukan ta ƙasa. Don kuwa dama 'yan magana sun ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Musa, Almizan TV.
A ranar Litinin ɗin nan ne gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da gudunmawar babura 50 ƙirar Boxer ga rundunar soja da ke Sokoto domin ƙarfafa musu gwiwa a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda. Wakilinmu na Sokoto, Abubakar Usman, na da sauran bayani.
Da yake miƙa baburan a madadin gwamnatin jiha, sakataren gwamnatin jiha Malam Sa'idu Umar Ubandoma ya bayyana cewa gwamna ne ya ba da umarnin bayar da waɗannan gudunmuwa ga rundunar jami'an tsaron soja domin ba su ƙwarin gwiwa akan yaƙi da suke yi da 'yan ta'adda, domin su gudanar da aikinsu ba tare da matsala ba ko damuwa ba. Ya ƙara da cewa gwamnati a shirye take domin ta ba da dukkan taimako ga sauran ɓangarorin jami'an tsaro. A nasa jawabi, wakilin kwamandan bataliya ta 26 Umar Ahmad Muhammad ya yi jinjina ga gwamna Tambuwal akan ƙoƙarinsa da gudunmuwar da yake ba jami'an tsaro domin ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a dukkan faɗin jihar ta Sokoto. Ya kuma ƙara da cewa haƙiƙa sun samu dukkan gudunmuwar da ya kamata su samu domin tunkara 'yan ta'adda, duba da cewa ko a kwanan baya an ba su gudunmuwar motoci. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV, daga Sokoto birnin Shehu, Arewa maso yammacin Najeriya.
'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky sun gudanar da Maulidin Imam Aliyu Ar-Rida alaihi salam a garuruwa daban-daban a faɗin Najeriya. Wakiliyarmu a Kaduna, Fatima Muhammad Ahmad, ta haɗa mana rahoto.
A ranar Larabar makon jiya ne 11 ga watan Zulƙa'ada shekara ta 1441, wanda ya daidai da 1 ga watan Juli shekara ta 2020, dubban 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky na Najeriya suka gudanar da bikin murnar ranar haihuwar Imam Rida alaihi salam. Imam Aliyu Ar-Rida dai jikan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma wasiyinsa na takwas, kuma shi ɗa ne ga Imam Musa Al-Kazim wasiyin Manzon Allah na bakwai. Mahaifiyarsa ita ce Najma, sannan kuma shi yaya ne ga Sayyada Ma'asuma alaihas salam. A Fudiyya Mararraba da ke birnin tarayya Abuja, wakilin 'yan uwa na garin Kano Dr. Sunusi Abdulkadir ne ya gabatar da jawabi a wurin taron. A Sokoto ma, an gudanar da irin wannan taro na Maulidin Imam Aliyu Ar-Rida alaihi salam a daidai wannan rana, wanda taron ya gudana ne a Husainiyyar Imam Mahdi alaihi salam da ke unguwar Mabera Sokoto. Kuma Malam Mai Nasara Ibrahim Marmaran Garu ne ya gabatar da jawabi kamar yadda wakilinmu na Sokoto Abubakar Usman ya aiko mana. Haka zalika 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky na garin Kano ba a bar su a baya ba wurin shirya wannan gagarumin maulidi na Imam Aliyu Ar-Rida alaihi salam. Sayyid Badamasi Yakub ne ya gabatar da jawabi a wurin taron. Zuwa haɗa wannan rahoto dai, an gudanar da maulidin a Karshi ta Abuja da sauran wurare. Ƙarshen rahoton kenan.
Fatima Muhammad Ahmad, Almizan TV, Kaduna.
Jama'a na mamakin hikimar gwamnatin jihar Kaduna na korar mutanen da ke sana'a a Bus Stop UTC da shuka fulawa a wajen. Wakiliyarmu Salaha Ibrahim ta ziyarci bus stop ɗin, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Wannan guri ne da kuke gani a nan dai mutane ne ke masu sai da abinci suke zama suke sana'o'insu, sannan kuma 'yan acaɓa ma suna fakin a nan wuraren.
Bus stop na UTC daga cikin garin Kaduna sanannen waje ne da ɗimbin jama'a suke cin abincinsu a wannan waje, domin kuwa matattara ce ta zuwa gidan gwamnatin Kaduna, unguwannin Badiko, Gwamna Road da kuma Kurmin Mashi. An ɗauki shekaru aru-aru jama'a na hada-hadar su a wannan waje, sai dai kwanan nan gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, ya tashi mutane da ke wajen tare da share wajen domin shuka fulawa a wajen. Jama'a da dama na mamakin yadda gwamnatin jihar Kaduna ta yanke shawarar korar jama'a daga wajen da suke cin abinci, kana ta shuka fulawa a wajen. Abinda kowa ke tambaya shine, wace irin riba gwamnatin jihar Kaduna za ta samu da hana mutane cin abinci a wajen da suka kwashe shekaru suna cin abinci, a shuka fulawa a wajen? Ƙarshen rahoton kenan. Salaha Ibrahim daga Bus Stop UTC, Kaduna.
Sai kuma labarun wasanni da Fatima Badamasi Ishaq za ta gabatar.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Badamasi Ishaq ɗauke da labaran wasanni. Kocin Manchester City Pep Guardiola na sa ran za su yi nasara akan ɗaukaka ƙarar da Man City ta yi akan hukuncin da UEFA ta yi na dakatar da su daga shiga gasar zakarun Turai kaka biyu. City ce ta ɗaukaka ƙara a kotun sauraron ƙararrakin wasanni ta duniya, kuma ranar 13 ga watan Yuni ake sa ran sanar da sakamako. Liverpool, wacce ta sha kashi a hannun Manchester City da ci 4-0 a Etihad ranar Alhamis, ta doke Aston Villa a hannun Sadio Mane. Liverpool ta ci wasa na farko bayan da ta lashe kofin Premier na bana, bayan da ta doke Aston Villa da ci 2-0 a Anfield. Sergio Ramos ne ya ci ƙwallon da Real Madrid ta yi nasara a kan Athletic Bilbao da ci 1-0 da kuma baiwa Barcelona tazarar maki 4. Karo na biyu a jere da kaftin ɗin ke samarwa da Real Madrid maki ukun da ke buƙata a wasannin La Liga na bana. Bayern Munich ta kafa tarihin buga wasa 26 ba tare da an doke ta ba a jere, kuma canjaras ɗaya ta buga tun cikin watan Disambar 2019. Haka kuma ƙungiyar ta kafa tarihin cin wasa 17 a jere. Bayern Munich ita ce ta lashe kofin Bundesliga na bana da kuma kofin ƙalubalen Jamus da ta ɗauka a ranar Asabar da ya gabata karo na 13. Ƙarshen labaran wasannin namu kenan.
Da wannan labarin wasanni shirin lokacin nan ya zo ƙarshe. A madadin Ruƙayya M. Salis, Fatima Badamasi da sauran abokanan aikina, ni Zakiya Abdulrashid ke cewa sai wani makon.